Ya fito ne daga ƙauyen da ba kowa ya sani ba, ya taka daga yaƙi zuwa mulki, daga gidan kurkuku zuwa ga fadar shugabanci. Wannan shine labarin ɗaya daga cikin fitanannun mutanen da suka kafa tarihin Najeriya. Wasu na kiransa mai ceton ƙasa, wasu kuma na kiransa azzalumi. Wannan shine labarin Chief Olusegun Obasanjo. An haifi Obasanjo a ranar 5 ga watan Maris na 1937 a wani ƙauye da ake kira da suna Ibogun Olaogun a jihar Ogun State ta yau. A sa'ilin da Obasanjo na girma, mamarsa ce wata 'yar ɗarikar cocin Baptist ta kula da su da shi da 'yan uwansa, sabili da babansu ya bar su gabaki ɗaya tare da mamarsa yake kulawa da su. Sabili da haka Obasanjo bai samu wani cikakken kulawa ba sosai, sabili da mamarsa ce kaɗai take kula da su. Saboda haka ya sa da cewa inda yana son ya je makaranta, dole ya je ya fita ya fara aiki, don mamarsa ita kaɗai ba ta iya biya masa kuɗin makaranta ba tare da 'yan uwansa. Ya fita ya fara yin aiki a gona, yana sayar da yashi da itace, duk don ya tara kuɗin makarantarsa. Duk da wannan aikace-aikacen da yake yi, lokacin da ya fita daga makarantar Baptist High School ya yi fice, ya zama ɗaya daga cikin ɗaliban da suka fi ƙoƙari a makarantar. A shekarar 1958, bayan ya kasa shiga jami'a wato university, ya yanke shawarar shiga soja. Bayan ya je training ya gama, a shekara ta 1960 an tura Obasanjo da sauran sojoji zuwa ƙasar Congo a ɓangaren United Nations don su je su tabbatar da zaman lafiya a ƙasar. Ya nuna jarumta da ƙwarewa da kuma fasaha a ɓangaren engineering. Wannan ya ba shi daraja a cikin sojoji tun farko, hakan kuma ya keɓe shi daga sauran sojojin. Obasanjo ya taka muhimmiyar rawa a yaƙin basasar na Najeriya. A shekara ta 1970 dakarun Biafra suka mika hannu a hannunsa suka yi surrender. Mutane da yawa suka ringa kiransa da suna jarumi, wasu kuma suna cewa shi azzalumi ne mara tausayi. Duk dai mai mutane suka faɗa, da taimakonsa aka ci yaƙin Biafra, wannan tabbas ne. A shekara ta 1976 General Obasanjo ya zama shugaban ƙasar Najeriya bayan Lieutenant Colonel Bukar Suka Dimka ya kashe General Murtala Muhammad don ƙoƙarin mai da General Yakubu Gowon kujerar mulki, da shi ma a ƙarshe General, sorry, Lieutenant Colonel Dimka ɗin aka yanke mai hukuncin kisa. Obasanjo ya ci gaba da gyare-gyaren ƙasa. Bayan haka kuma a shekara ta 1979 ya mika mulki ga shugaba Shehu Shagari. Obasanjo ya zama soja na farko a Afirka da ya sauka daga mulki da kansa ba tare da an tilasta shi da ƙarfi da yaji ba. A shekara ta 1995, a zamanin mulkin General Sani Abacha, an kama General Obasanjo aka kai shi kurkuku da zargin da cewa yana ƙoƙarin yin juyin mulki. A lokacin da yake a cikin prison ya zama born again Christian, wato ya zama sabon mutum a cikin addininsa na Kiristanci. Daga ƙarshe ya fito da ƙarfi cikin ruhaniya da siyasa.
Congratulations, sir. How do you feel today, sir?
I feel fine. I feel fine, sir.
A shekara ta 1999, bayan fitowa daga prison, Obasanjo ya lashe zaɓen shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Ya mayar da hankali akan gyaran sojoji, tattalin arziki da martabar Najeriya. A lokacin da yake mulki ya yi ƙoƙarin sauya kundin tsarin mulki don ya yi tenure ta uku, amma Senate ta hana shi, ya faɗi. Bayan tenure ta 1999 ta ƙare, General Obasanjo ya koma ya zama manomi, ya samo digiri a fannin addini kuma ya ci gaba da zama dattijo a Afirka. Ana ƙaunarsa da kuma sukansa daidai gwargwado, amma kuma gadon tarihinsa yana da ƙarfi. Kamar sauran generals a Najeriya, Obasanjo shi ma ya auri mata da dama a rayuwarsa, amma matarsa ta farko ita ce mai suna Esther Oluremi. Sun rabu a shekara ta 1976. Daga nan ya sake auro wata mata da ake kira da suna Stella Abebe, wacce ta rasu a shekara ta 2005. Sannan kuma ya sake auren mata biyu, ɗaya mai suna Mojisola Adekunle da kuma Bola Alice. Ya haifi ‘ya'ya da yawa da matansa da dama. Mafi shahara daga cikin ‘ya'yan Obasanjo ita ce ‘yarsa mai suna Senator Iyabo Obasanjo Bello. Daga soja zuwa shugaban ƙasa, daga prisoner zuwa ga mai kawo zaman lafiya. Wannan shine cikakken labarin General Olusegun Obasanjo. Idan kun ji daɗin wannan shirin namu, ku taimaka ku dangwala mana wannan tambarin subscribe ɗin da kuma alamar ƙararrawa, sabili da ku rinka samun shirye-shiryenmu mai faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa irin wannan. Mun gode, ku kama mu a nan gaba.